والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 28 ga watan Zulƙada, watan 11, shekarar musulunci yau shekara 1444 hijira annabi kenan, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 6 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, a wannan masallaci mai albarka, masallacin fam wanda yake a nan Utako, a unguwar Utako a garin Abuja, ina kawo muku wannan karatuttuka na wannan littafi mai albarka na Nailul Autar fi sharhi Muntakal Akhbar ko fi asrari Muntakal Akhbar na al'allama Ali As-Sabuni a Shaukani As-San'ani. Wannan, sorry, As-San'ani a Shaukani, ba Sabuni ba. Satin da ya gabata mun yi karatu a cikin babi na hukumul najasa ila hukumul ma'i idza laqathu najasa, hukuncin ruwa idan najasa ta haɗu da shi. Muka ji malam ya kawo hadisi uku. Hadisi na farko, hadisu abin nan Bi'ir Buda'a, wanda ya shahara a duniyar malamai a fage na ruwa, ana kiran shi da Bi'ir Buda'a, hadisu Bi'ir Buda'a. Na biyu, hadisu Qullatain. To sai na uku wanda muka yi karatu satin da ya gabata, hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi. Kada ɗayanku yayi fitsari a ruwa wanda yake tsaye baya gudanawa, alladhi la yajri, wanda baya gudanawa, sannan sa'annan kuma ya zo yayi wanka a cikin wannan ruwan. Mun ji wannan ruwaya ta duka malaman hadisi, duk wannan a ashabu sitta sun rawaito wannan ruwaya, da Imamu Ahmad shi ma ya rawaito wannan ruwaya. Muka ji kuma a Ibn Majah da Imamu Tirmidhi suka ce wannan hadisi ingantacce ne. Har wayo a ruwaya wannan hadisi wadda wannan wadda muka karanta, summa yartasilu fihi, ita ce ruwayar Bukhari. Ruwayar Imamu Tirmidhi ita ce summa yatawadda'u minhu. Lafazin saura summa yaghsilu minhu. Wannan shine hadisin. Muka je sharhin malam, kafin ya shiga magana ta sharhin hadisi sai ya shiga magana ta nahau. A nahawance, grammatically, a larabci, kamar da muka sani, akwai alharakat, abinda ake kira alharakat, wasulla na kalma. Akwai kalmomi wasulla guda huɗu. Akwai alfatha, akwai ad-dhamma, akwai annasba, akwai aljazma. To cikin waɗannan haruf wasullan guda huɗu, fi'ili yana ɗauka uku, suna yana ɗauka uku. Don haka fi'ili yana iya zuwa da dhamma, yana iya zuwa da fataha, yana iya zuwa da me? Da jazma.
Me ne fi'ili baya yi? Kasara ce baya yi. Suna yana zuwa da damma, yana zuwa da fataha, amma yana zuwa da me? Da kasara, shi kuma bai mi? Bai jazma. To duk waɗannan wasulla mala ya kawo muna wannan hadisi, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi. Wannan yaktasilu fihi, idan aka ce yaktasilu da damma akwai ma'anar da yake badawa. Idan aka ce summa yaktasila akwai ma'anar da yake badawa. An ka ce kuma in aka ce summa yaktasil da abin nan da sukuni aka yi jazma ɗin shi ya zama majzum, shi ma akwai ma'anar da yake badawa. Duka mala ya mana bayanin su, ku duba hikima ta yare na larabci, kowane da implication ɗin da yake badawa. To wannan muna cikin wannan bayanin wannan sai muka dakata muka ce sai wannan lokaci da ikon Allah. To don haka yanzu mun ji kamar da Imam Nawawi ya kawo a cikin sharhin Muslim, wanda Imam Al'allama Ibn Hajar ya hikayanto a cikin Fathul Bari, shi kuma sharhin Bukhari ya kawo cewa malamin Annawawi wanda sunan shi Abu Abdullahi ibn Malik ya ce ana iya wa wannan wasali, wannan harafi don ma ana iya mashi fataha. Mun gane ko? Malik gaya mana in ai mai donma ga abin da yake nufi, in ai mai fataha ga abin da yake nufi, in ai mai jazma ga abin da yake nufi. To yanzu za mu ɗan dawo baya kaɗan sai mu yi magana akan nasaba ɗin da yake nufi. Ko mu dawo wajen ma ƙauluhu summa yaktasilu fihi. Ina ga mu ɗan dawo nan ko yadda ma'anar za ta fi. Ko da ke annasba wannan mun daɗe wurin, mu ci gaba inda muka tsaya. Wa amman nasbu, mun ga wurin ko? Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa amman nasbu, idan aka wa wannan wasali da nasba fataha, summa yaghtasila. Faqala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa la yajuzu li'annahu yaqtadi anna al-manhiya anhu al-jam'u bainahuma duna ifradi ahadihima wa hadha lam yaqulhu ahad. Idan aka ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri summa yaghtasila da watfata, to alugance abin da yake badawa ma'ana haɗe, kada ɗayanku ya yi fitsari a ruwan da bai gudanawa, at the same time kuma ya zo ya yi me, ya yi wanka ko ya yi agalla. Wannan ma'ana ta fata abin da take badawa kenan, dan atsafi ne. Kun gane? Ya ce duk da cewa a larabce wannan ma'ana haka take badawa, amma a fiƙihance ba wani malami da ya ce haka. Ba wani malami da ya ce me wai ana nihin abu biyu ne aka haɗa, sai an hana ka haɗa abu biyu, in ka yi guda ba laifi. A lugance wannan shi take nufi, kana iya kayan fitsari amma ruwan kada ka zo ka yi abin nan, kada ka zo ka yi arwalla ko wanka da shi, ko kuma kana iya wanka da shi. Mun gane ko? Kana iya yin me? Ga yes, ka dawo kai abin nan. To don haka ya ce ba wanda ya ce haka, amma a larabce ga yadda ma'anar implication ɗinta abin da take nufi. Kun san ko da larabci yana ba da wata ma'ana, sai abin da shari'a ta zo da shi. Don shi ne cikin abubuwan da ake amfani da su a shari'a, idan kalma tana da ma'anoni daban-daban, first thing abin da za a fara duba a shari'a, akwai wannan ma'ana, akwai wannan terms. Kun gane? Ba a fara wajen language. In shari'a tana da shi, to sai a ce abin da Allah ko annabi yake nufi, lafazi ma'ana ta shari'a. In kuma abin nan shari'a ba ta da wannan kalmat, ba ta da wannan mustalah, sai a je wajen urfi, ga al'ada. Idan an ce haka, me ake nufi?
In babu shi a al'ada, sai a je wajen luga, language. Yanzu misali, duk inda ka je an ce an faɗi kalmar as-sala, inna as-salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta a cikin Alqur'ani. A lugance an ka ce sallah, ana nuhin addu'a. Kawai addu'a. Kun gane ko? Aqimi salata liduluki sham ila gasaqil layl. Wa min al-layli fatahajjad bi, ko da kenan ba a kawo lafazin sallah ba. Wa aqimus salata wa atuz zakata. Duka yanzu sai mu ɗauko a shar'ance muna da ma'anar sallah. Abinda a shar'ance ake ce masalla shine wata aba ce wadda take da ruku'i da sujada da tsayuwa da karatu da azkar. Wata siffa ce keɓantatta. Kun gane? To yanzu kafin mu je ma'ana ta language, ina kamata mu yi ma'ana? Ma'ana ta shari'a. Shari'a tana da ma'ana ta sallah? Eh, tana da. Don haka in Allah ya ce as-sala, kafin mu je wajen language, ina za mu fara? Shari'a. To don haka shari'a ake nuhi. Amma in kuma shari'a har wa yau Allah ya ce ko annabi ya ce ya faɗi sallah ɗin nan, amma aka duba sallan nan a ma'ana ta shari'a ba ta ɗoka. Ba ta me? Ba ta ɗauka wannan ma'ana. Yanzu sai a jaye ma ma'ana ta shari'a, sai a ɗauko wata ma'ana, ko dai ta al'ada ko ta mi, ko ta language. Yanzu har yau game da sallah, mu koma ga ma'anar sallah. Akwai inda Allah ya yi magana da sallah, amma ba yana nufin wannan sallah ba ta shari'a wadda aka sani. Ina? Ina? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nan da aka ce Allah da manzon shi suna sallu, sai mu ce suna sallah? Wannan ma'ana a shari'ance ba ta ɗaukuwa. Don haka sai mu yi moving, mu yi shifting daga ma'anar me? Shari'a, sai mu koma ta me? Language. A language na Larabci an ka ce me ake nufi? Addu'a. Allah da manzo. Kun gane ko? To shine addu'a. Haka yau akwai wata ma'ana inda ta zo ga ma'anar sallah, daga ma'anar addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tusallihim, wa tusalli alaihim ko? Inna salataka sakanun lahum. Na ana nufin da Allah ce in ka anshi zakkarsu kai musu sallah ake nufi? Me ake nufi? Addu'a. Salatul janaza. Salatul janaza yanzu wace ce? Ta ma'anar shari'a ce sallar janaza, ma'anar shari'a ce ko ma'anar da terms ne na Islamically? To me terms na an ka ce sallah ga shari'a? Hiya zati ruku'in, zati qiyamin wa ruku'in wa sujudin wa qira'atin wa tasbihin wa azkarin. Shine sallah ko? Tabda'u bi takbirin wa tantahi bi taslimin. To yanzu sallar jana'iza ta cika wannan sharuɗa? Ba ta cika ba. Dan sallar jana'iza babu ruku'i, in dai ba sallar mahaukaci za a yi ba. Ce ya zo sallar aka kabbara ya yi abin nan, ya yi ruku'i, yana ya ga kowa tsaye, sai ce shagu sun bata ni. Ya kwashe takalmin shi ya wuce. To amma kabbara sallah, amma ba a cika sauran sharuɗa ba. Don haka sai ta cika wannan sharuɗa. Tana da ruku'i, tana da tsayuwa. Mun ji sallar jana'iza tana da tsayuwa. Tana da ruku'i, sallar jana'iza ba ta da ruku'i. Tana da sujada, sallar jana'iza ba ta da sujada. Mun gani ko? Sannan mun ji tana farawa da kabbara, tana karewa da sallama, amma ba ta da wannan. Don haka ba ta cika sharuɗan sallah ba. Kun gane ko jama'a? Don haka aqrabu sallar jana'iza ta fi kusa da ma'anar language fiye da ma'anar me? Mustalah na shari'a. Dan shi ne wasu ba su kiranta salatul janaza. Me suke ce mata? Du'aul janaza, addu'at jana'iza, saboda addu'a ce ake mashi. Mun fahimta ko? To yanzu nan da malam ya ce muna akwai abin da wani lokaci language na ba da, amma shari'a bai ɗauka haka. Kun gane ko? Nan Duk da cewa language na Larabci a ma'ana yana iya ba da wannan, to amma babu wani ko cikin malamai da ya ce haka ake nihi, wai sai in za ka haɗa abu biyu, amma in za ka yi guda ba laifi. Mina ne ka yi wanka, ka yi fitsari, sannan ka me ka zo ka yi abin nan, ba wanda ya ce haka shine yake ni. To duka wannan bayanin da nake so in gaya muku, ba duk abin da language ya ba da ba in an kai wani abin nan shi shari'a za ta ɗauka. Ita shari'a tana da nata terms, don shi ne mutum bai tsayawa akan wai ainihin ni ina jin Larabci kawai in ɗauki littafai in je in yi ta nazari, a za a yi ɓaram-ɓarama. Mun gane ko? Don shi ne kake gani ko cikin malamai waɗanda suke da kwanya, waɗanda suke da abin nan, wanda ya zama bai da malami ya zama nazari yake, zaka ga mahi yawa ya yi ta kuskure. Kun gane? Saboda wasu abubuwa sai ya ɗauki haka suke, ashe ba haka yake, yana ɗauka su da mina ne da Larabci su abin nan, bai san ba haka suke ba. Kun gane ko? Akwai abubuwa masu ma'ana da dama wanda in baka gane ba sai ka ɗauka waccan ma'anar ce, kuma tana iya ɗaukowa. Yanzu ko kalmomin da ake magana yanzu, al'ain, al'ain, al'ain dai wannan, in baka tsaya kai karatu abin nan ba, al'ain tana da ma'ana uku. Akwai al'ainul basira. In aka ce al'ain ana nihin ido mai gani, wannan ido dai na ɗan adam. Ana iya cewa al'ain aljariya, wannan idon ruwa. Kun gane? Ana iya cewa al'ain yana nuhin kandu, kandun baka. Annabi ce al'ainu haqqun. Kuma ba su da bambanci fa, duk kalma guda ce. Kun gane ko? Al'ainu ga su duka kalmomi guda. To yanzu za ka zo idan baka tsaya gaban malami ka abin nan ba, wani lokaci duka za su zo kuma kowace tana iya ɗauka haka ake nufi. Kun gane? Amma nan wannan hadisi me yake cewa za ka gane? Asinnu. Mun gane ko? Me asinnu ke ne? Asin. Eh? Shekara da hanci. Da abin nan, kun gane ko? Da haƙura. Sinan. Kuma wajen jam'in shi duka zai ba da wannan. Kun gane ko jama'a ko? To irin wannan duka, to don haka abin da yake son cewa babu wani malami da ya tafi haka, duk da cewa a language ana haka. Shine ya ce la yajuzu li'annahu yaqtadi anna al-manhiya anhu al-jam'u bainahuma duna ifradi ahadihima, wa hadha lam yaqulhu ahad. Ba wani malamin da ya ce haka. Balil bawlu fihi, sani dai shi fitsari a cikin ruwa manhiyun anhu, an yi hani gare shi, sawa'an arada al-iktisala fihi amla, sawa'an duka ɗaya ne, mutum ya so ya yi wanka da ruwan ko bai so ya yi wanka da ruwan ba. Don haka an hana mutum ya samu ruwa wanda bai gudanawa ya fitsari. Don haka duk da cewa language na Larabci yana cewa yana nuna in an ka sa mata fataha yana nuna haka, to ba shi ake nufi ba. Wada'afahu Ibn Daqiq al-Eid, wannan malami Ibn Daqiq al-Eid wanda mun kai bayani satin da ya gabata, babban malami ne wanda ya zo lokacin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda muka ce Allah ya bashi ya iya istinbadi kwaran gaske. Yace bi annahu la yalzamu an yadulla ala al-ahkam al-muta'addida lafzun wahid, fa yu'khadhu an-nahyu an al-jam'i bainahuma min hadha al-hadith. Don haka bai lizimta cewa wai ga shari'a idan aka ambaci lafazi guda a hidda hukunce-hukunce masu yawa. A yana ɗaukar kawai nan da aka ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im, kada ɗayan ku yi fitsari a ruwa wanda yake tsaye, allazi la yajri. Mun gane ko? Summa yartasilu fihi, sannan ya yi abin nan, ba ana nufin wai sai ya haɗa su biyu ba, a kowane da hukuncin shi guda. In sabata riwayatin nasb, ya ce in ma har riwayat awa summa yartasila fataha ta inganta. Wa yu'khadhu an-nahy an al-ifrad min hadithin akhar, ya ce mala ya ce ko babu wannan hadisi muna iya fahimtar kadaita wannan, ba hadisin ne ya zo da abu biyu ba, baya halatta mutum ya yi fitsari sannan ya zo ya yi me.
Kowane kamar da mun ka tashi a satin da ya gabata, hukuncin shi daban yake, bai da alaka da juna. Kun gane? To ya ce kuma kowane akwai hadisai daban-daban wanda kowane su ya zo da hukunci daban shi kadai, kamar hadisin Sayyidina Jabir wanda yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i, la yaktasilanna ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub. Mun gani da hadisin Muslim. To don haka kowane su hukunci ya zo da shi. Mun karanta wannan duka, dan shi ne ba za mu tsaya da bayani sosai ba. Wa ta'aqqabahu Ibn Hisham fil Mughni. Ibn Hisham ya bibi wannan magana ta Ibn Daqiq al-Idi a cikin Kitabul Mughni. Faqala, ya ce innahu waham, wannan kuskure ne. Imamun Nawawi da ya ce ana yana halatta a ce summa yaktasila fihi, wa inna ma arada Ibn Malik, Ibn Malik Abu Abdullah wanda yake da Alfiya, abin da yake nufi ita'uha hukmuha fin nasabi la fil ma'iyya. Kawai yana magana a yaren Larabci, idan aka ce haka, kun gane ko jama'a ko? Idan aka ce haka to ga abin da shi ka nufi in aka yi nasaba. Amma ba wai shi yana nufin cewa abin da shari'a ta hana kada mutum ya yi fitsari a ruwa at the same time ya yi me, ya yi wanka, haɗa su aka hana. Amma mutum yana iya yin fitsari matuƙar dai ba abin da zai, a'a, ko ba wanka za ka yi ko ba a ba, an hana ka yi wanka a ruwa wanda yake tsaye. Kun gane? To shi Imamu Abu Abdullah Malik ibn Anas wanda yake da Alfiyatu ibn Malik ta nahawu, abin da yake nufi kenan. Yace nan lafil ma'iyya ba yana nufin haɗa su ba, wa ɗin nan summa ɗin nan ba wai ma'iyya ba, kawai shi yare na Larabci yake nufi. Qala wa aidan ma awradahu inna ma ja'a min qibalil mafhum. Mun bayanin wannan mafhumi ne lal mantuq, ba kuma abin da ya zama nassi ba. Mun bayani akwai abin da shari'a ake cewa nassi ne ya zo tsintsa, akwai abin da ake iya fahimta ko kuma a yi ƙiyasi. Kun gane jama'a? Yanzu kamar da muka kawo misali last week, can inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala taqul lahum uffin, shine nassi da shari'a ta zo da shi, kada ka ce musu ko tir. Amma a lafazi na Qur'ani ba a ce kada ka zage su ba. Kun gane? Kun ga lafazi na Alqur'ani nan mene mantuq? Fala taqul lahum uffin, kakka ce musu tir. Me za a iya fahimta shi kuma? Kada ka zage su, ko abin da in dai har an hana abin ka ce tir, abin da kalmar da bata kai zagi ba, ashe in kana da fahimta ana nufin abin da ma ya wuce bai kai wannan ba an hana ka, ina ga wanda ya wuce wannan. Shi ake ce ma mafhum. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu idan wani ya zo ya ce ai na wala idan na je gidan shi ko kofi ɗaya ba zan sha ba, ko kofi ɗaya ba zan sha na ruwa ba. A in ya ce ko kofi ɗaya ba zai sha ruwa ba, ai shine nassin maganar da ya yi. Yanzu sai a ce bai ce ba zai sha 10 ba. Kun gane? To don haka a mafhumi ma abinda ake fahimta wannan magana mafhumi ne malamai ke yi, ba wai abinda lafazin shari'a ta zo ba. Ta ce kada mutum ya yi fitsari at the same time ya yi wanka. Shari'a bata ce haka ba. A ina magana waɗannan malaman Larabci da suke magana fahimta ce suka yi according to ƙa'idodi na me? Na language. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu idan ni ce a ya ce da ya je gidan shi ko kofi ɗaya bai sha ba. Yanzu idan wani ya zo ya ce ai da ya zo duk abin da aka kawo mashi bai sha ba, ya faɗi gaskiya ko bai faɗi gaskiya ba? Wanda ya reporting. Amma idan aka kawo maganar shi wancan bai ce haka ba, bai ce haka ba. Meye nassin abin da ya faɗa? Cewa ya ko kofi ɗaya bai sha ba.
Amma wancan yayi ƙarya? Bai yi ƙarya ba, amma kuma bai faɗi haka ba. Sai a ce ina an ka ga wannan magana? Mafhumi. Shi aka ce mimi? Abin da aka fahimta ga maganar shi yana nufin ba abin da ya ci, amma shi bai faɗi wannan ba. Ila jama'a kuna tare da ni? Eh? Kuna gane wannan? Ta. Wa qad qama dalilun akhar ala adami iradatihi. Akwai wani dalili na shari'a, wasu hadisai daban waɗanda suna nuna cewa ba haka ake nuhi ba, wai kakka haɗa su. Mun gane ko? Wa naziruhu ijazatu Zujaji wa Zamakhshari fi qawlihi. Dalilin wannan kamar da Imam Zujaj ya kawo a cikin littafin shi Irabul Qur'an, da kuma Imam Zamakhshari a cikin tafsirin shi na Qur'ani, inda Allah ke cewa wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa. Yace nan da Allah ya ce kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya, sai Allah ya ce nan wa taktumul haqqa, ku batar da gaskiya, ku ɓoye gaskiya. Kun ji yadda Allah ya ce ko? To nan in ka ɗauki cewa nan jazma gare shi, nan ya ce kaunu wa taktumu, magana wa taktumu ana iya a ce wurin majzumi ce, wa kaunuhu mansuba ana iya cewa kuma mansubi ne, ma annan nasaba ma'anahu nahyi, inda in an ɗauke shi da ma'anan nasaba ana nuhin na hani, ma'ana abin da malam ke nufi a nan. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa, kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya sai ku ɓoye gaskiya. Kun ji wannan? Kun gane? Shin don Allah wannan magana tana iya ɗaukat a hankalce ma a mafhumance cewa kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya at the same time, at the same time ku ɓoye mi gaskiya. A nan a shar'ance ba ana nuhin in ka yi guda ya halatta, abin da an ka haramta abu biyu. Muna tare? A shar'ance wala talbisul haqqa bil batil ya haramta, ko da wa taktumul haqqa bai zo ba. Kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya, Allah ya hana mu. Sannan wa taktumul haqqa shi ma Allah ya hana mu. Hani nawa ne? Ba wai hani guda ba ne, ana nuhin sai ka haɗa su at the same time aka hana. Kun gane? Amma language, cikin ma'anoni na language yana ba da wannan ma'ana, amma a shar'ance ba haka ake nuhi ba. Ka cakuɗa gaskiya da ka haɗa su haramun ne, kamar da shi ma ɓoye gaskiya abin nan. Ba wai sai ka haɗa su, ba sai ka haɗa su daidai ba sannan an ka hana ka. Ba in ka yi ka haɗa ƙarya da gaskiya ba, ba laifi, ko kuma ka ɓoye gaskiya ba laifi. Amma at the same time in ka zo ka haɗa su at the same time shine laifi. Ba wanda ke cewa haka. وقد اعترض الجزم القرطبي. Imam Qurtubi ya yi musun cewa wai wannan jazma ce aka yi, bima hasiluhu annahu law arada nahya anhu, da wai ana nihin hani kawai, laqala summa yartasilanna bit ta'kid, ya ce summa yartasilanna da ta'kidi. Kun gane ko? Wa ta'aqqaba, ya bibi wannan magana, bi annahu la yalzamu min at-ta'kid an-nahyi alla yu'tafa alayhi nahyun akhar غير مؤكد لاحتمال أن يكون للتأكيد معنى في أحدهما ليس في الآخر. Can da aka faɗa aka ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im, kun ga an kawo nunu taukidi ko? La yabulanna, nunu taukid ta ƙarfi ko kusa ita ke take ba da ko kada ko kusa mutum ya yi fitsari a ruwan da yake tsaye. Amma wajen wanka sai an ka ce sannan kuma kada shi abin nan. To wasu ke ce ai abin da ya nuna cewa ba a maimaita wannan nuna taukid ba, ana nufin tare suke. Malaci a'a, ai yana yiwa rashin kawo nunin ɗin nan yana yiwa saboda wata hikima ce ta magana, yana yiwa wani wancan hukuncin shi fi wannan ƙarfi. Kun gane ko? Ya zama ƙila yin fitsarin shi ya fi muni fiye da abin nan, to dan shi ne bai kawo nuna taukid ba. Kai kan ala ayyati halin mun daɗe cikin wannan magana ta nahau ko ila koyo ba za mu shiga cikin fiqh ba. Ala ayyati halin, a Kowace kalma da kowane wasali ta zo da ma'anar da take zuwa da shi. Wal hasil, yadda al'amari yake, mala ya ce annahu qad warada nahyi, hani ya zo an mujarradil ghusli, daga yin wanka shi kadai kawai, min duni zikril baul, min duni zikril lil baul, ba tare da an ambaci fitsari ba, ka hadisi Abi Huraira al mutaqaddim fi babi bayani zawali tathhiril ma, ga kamar hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda muka karanta wanda ya gabata ga babin babu bayanin zawal tathhiril ma'i, wanda yake cewa la yaktasilanna ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub ko? Kaga wannan hadisin shi kadai ga abin da ya zo da shi, ba a hada su ba ko? Wa warada nahyu, hani ya zo an mujarradil bauli, shi ma yin fitsari, min duni zikirin gusli, ba tare da an ambaci wanka ba, kama fi sahihin Muslim, kamar da ya zo a cikin sahihin Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani, anil bauli, daga fitsari, fil ma'ir rakid, ruwa wanda yake tsaye. Wan nahyu an kulli wahidin minhuma, hani daga kowane fitsari, yin fitsari shi kadai da yin wanka shi kadai, alan firadihi, kun gane ko? A shi kadai, yastalzimu nahyi an fi'ilhuma jami'an bil aula. In an hana kowane ɗai a shi karan kan shi, to ya ce a hana su tare ya hima cincinta saboda munin shi. Wa qad warada an-nahyi anil jam'i bainahuma fi hadith babi, kamar da hani ya zo da hada su, kamar wannan hadisi na Abu Huraira wanda aka kawo a wannan babi. In sahhat riwayatun nasab, in har riwayar nasaba ta cewa summa yaktasila ta inganta. Wan nahyi an kulli wahidin minhuma fi hadisin inda Abi Dawud, haka nan hani ya zo ga hana kowane ɗaya daga cikinsu ga hadisin Abu Dawuda. Wa yadullu alaihi hadisul babi ala riwayatul jazmi, haka wai wannan hadisi na wanda muke bayani akai yana nuna akan haka, na ce in an kai jazama yana nuna cewa kowane kada mutum ya yi. Kun gane? Wa amma ala riwayatin raf'i, amma akan riwayar a ce summa yaga tasilu, ba yaga tasila ba ko yaga tasil, ita kuma wace ma'ana take ba da? Ku kula nan jama'a, mun ji ruwayar jazma mi take badawa? Kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwan da bai gudu, sannan kada yayi wanka a ruwan da yayi fitsari a cikin. Kun ji kowane hukuncin shi daban. Kun gane wannan fasara ko? Ruwayar nasaba tana ba da mi? Kada yayi fitsari at the same time yayi wanka. Kun ji wannan suna da bambanci ko ba su da? Suna da bambanci ko? To yanzu za mu je ruwayar damma, me take nufi? Jama'a ku saurari wannan. Ga ruwayar damma. Wa amma ala riwayatin raf'i, akan idan aka ce la yaktasilanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yagtasilu, ga ma'anar da take badawa. Fa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake faɗa, innahu nabbaha bi zalika ala ma'alil hal, kawai abin da tana ba da ma'anar abin da zai zo ya faru. Kada wani mutum ya yi fitsari a ruwan da bai gudana, kuma a ƙarshe ya zo yana son ya yi wanka ciki bayan ya ɓata ruwan. Kun gane? Wai abin da zai zo ya faru, consequences. Kun gane? Zai kawo hadisi wanda ke kama da wannan. Misluhu bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, la yadribanna ahadukum imra'atahu darba amatin summa yudaji'aha. Kada fa mutum ya zo ya riƙa dukan matar shi kamar yadda yake dukan bawan shi, kuma da daddare kuma ya zo ya ce yana son kwanciya da ita. Kun gane? Shi wannan wai wato ana nihin abin da zai zo ya faru. Kun fahimci wannan hadisi na la yadribanna ahadukum imra'atu? Ba wato wannan result ne na wancan, kamar abin da zai zo ya faru. Don haka kada ɗayan ku ya yi fitsari a ruwan da yake tsaye baya gudanawa, kuma sai ya zo zuwa an jima ya gashi yana son shi ya abin nan, a ƙarshe wa ya cutu? Shi ya cutatar da kanshi. Kun gane? Kamar ana haɗa maka cikin consequences da rashin amfanin a fitsari ka kaɓata ruwanka. Kun gane ko? Ga abin da zai zo ya faru. Yanzu duk kun ji wannan abin nan ko?
Kamar da annabi ya ce kada ɗayan ku, kuma in kuka duba duk wadin ɗinsu guda, kada mutum ya zo ya daki matar shi irin dukan da ya kawo bawa, kun gane? Sannan ya zo ya kwanta da ita. Don Allah, yanzu wannan hadisin ana nufin mu ɗauki wannan hadisi mu yi applying ɗin shi da irin wancan fassara. Yanzu wannan hadisi yana ba da kada mutum ya daki matar shi, kun gane ko? Sannan kuma kada shi kwanta da ita. Ma'ana sai ana nufin sai dai yayi guda ya dake ta irin dukan da ya kawo bawa, amma in yayi wannan kada shi kwanta da ita. Wannan yana nufin haka? Ba yana nufin haka ba. Sannan ana nufin a na ɗai kenan. To mu ɗauki fassara ta biyu ta jazma. Kada mu, in aka ce jazma, a me muka ce ta abin nan shine haɗawa. Ya samu ya dake ta, ya samu kuma in dai as far as yadda ke ta, to kada shi kwanta da ita. Yana da haka kawai abin da aka nihin abin da zai zo ya faru, in dai bai jin kunya, ai shi ma ya san zai ji kunya, shi ne kawai. Jama'a, kun gane ma'anar wannan ko? To don haka wannan hadisi, don Allah, cikin wannan fassarorin guda uku, wani ya fi kama da a ce fassarar jazma ko ta dhamma ko ta fataha? Wace ya fi da context na abin da muke son mu kai, wace fassara ya fi a aza mashi? Damma wace kenan? Kada ya yi fitsari a ƙarshe kuma ya zo ta damma ko ita kuka ɗoka? Ita kai ka ɗoka, to kai kuma wacce ka ɗoka meme? Jazma. Me ma'anar jazma take ba da?
To kowanne irin wancan ya hana a yi fitsarin a ciki kuma ya hana a zo a yi wanka a ciki.
Me dalilin ka?
Saboda ai in har an fahimci cewa rafa ake nufi, to mafhumul mukhalafa yana nuna ya halatta mutum ya fitsarin a ciki matuƙar ba zai zo ya wankan ba. In an ɗauki cewa marfu'i ne, kaga ko wanda ba wanda ya faɗa, misali mutum ya ce ya in dai zan ɓata ruwan nan ɓata, amma kada in zo in wanka a ciki. Amma abin da Shaukani ya faɗa shi ne duka biyun riwaya ta tabbata ta ce ya nuni zuwa ga hani.
Wannan magana da kai ta ƙarshe ita ne tun da suka kawo. Kawai ga ce kai dalilin ka na cewa kowane an hana ko da shi kadai, saboda ko babu wannan hadisi akwai kowane hukunci da yana da nashi hadisi zaunanne. Don haka ko babu wannan hadisi, akwai hadisi na Abu Huraira wanda ya hana mutum ya yi fitsari a ruwa kawai, ko da ba komi ba kai, kamar da akwai hadisin Jabir wanda ya hana mutum ya zo ya yi wanka a ruwan da yake abin nan. Don haka dama muna da wata ƙa'ida in ba ku manta ba, ita ce idan abubuwa suka zo kowane aka zo ana muƙawama, shine idza ta'arada ta tasaqata. Wani ƙa'ida ce ta ce principle na shari'a. Idan hujjoji sun ka zo kuma duk ƙarfin su ɗaya, kowace ba ta iya ture wata, yanzu ana da hujja da wannan, kowace ana ta abin nan. To abin da ake so in kana son ka abin nan sai ka fita daga nan, saboda kowace yanzu kowane hadisin kowane ya inganta. In ma na language ɗin ake magana, duka magana ce ta language, wata bata yi wata ƙarfi ba. Kamar magana ce wannan sahabi ya ce kaza, wannan sahabi yana da wannan ra'ayi. Akwai wani ra'ayin wani sahabi da na wani ƙarfi? A dukkan su ra'ayi ɗaya ne, ko ba haka ba? To in kana son ka samu abin nan sai ka fita waje. Alo shi aka ce ma corroborative evidence. Mina ne corroborative evidence? Yanzu kai ka kawo hujja, wannan ya kawo hujja. To in kana yanzu dukkan hujja ku ɗaya suke, 50-50 ake. In har za ka abin nan sai ka fita daga hujjar da ya kawo. Yanzu misali an ce kai ka kawo shaidu, wannan ya kawo shaidu ya rantse da Allah wannan littafi nashi ne. Shi ma wannan ya kawo shaidu ya ce wallahi na mustabi ne, wannan ya ce na musta'i, duk kuma an duba duk shaidunsu ƙarfin su ɗaya. To kai in yanzu ka tafi ta waje ka kawo corroborative evidence, wanda corroborative evidence nan ba lalle ba ne a da ya kai ƙarfin su, shi ƙari ne, ƙarin gwiwa yake yi. To yanzu da ɗan wannan evidence da kake da shi sai fi ƙarfin su. Yanzu sai ka kai ka kawo receipt, Mun gane ko? Ko ka kawo a kotu, ko ka kawo abin nan electronic evidence. Kun san electronic evidence is not admissible a law har yanzu abin nan namu ko? Amma a wannan situation is admissible. Yanzu ba an kawo hujja ba, ana can ana ta yaya za a yi duk hujja ku guda, sai ka ruga da gudu sai ka kawo kyamara. A can kyamara in an ka tashi sai alƙali ya ce bai son, bai buƙatar shi, bai buƙatar sai ya gani a kyamara. To amma yanzu kowa ya rantse, to kai da ka kawo kyamara a can da alƙali bai yadda da ita, then it's not admissible. To yanzu in ka kawo kyamara kafi wanda shi bai da kyamara. Kun gane? Kuna tare? To wannan yanzu da wannan ya ce ai don ma ya kamata a ce fassara ta don ma ce, da wanda ya ce fassara ta fataha ce, da wanda ya ce ta jazma ce. To yanzu sai muka ruga da gudu muka kawo wani corroborative evidence. Shi corroborative evidence shine hujjata. Akwai hadisan da ko babu wannan hadisi ko wani su particularly ya yi magana abu ɗaya. To don haka fassara ta jazma wadda ta ce abin da ake nufi an hana kai fitsari, kamar da an hana ka zo ka yi wanka a ruwan nan da aka yi fitsari. A ba magana ce ta nahawu an kai da wannan ba, ku to ku kawo hadisin da kuke da shi wanda haɗa wannan, wanda ya ce abin nan. To kun ga wannan sun tashi da abin nan. Muna tare? Kun gane da muka hidda hukuncin nan? Don haka malam kai da kace don ma kace ko, to ba mu corroborated evidence haka wanda zai ƙarfafa wannan, in gane ko? Wanda zai ƙarfafa wannan, kila wannan hadisin na la yadribanna ahadukum ko? To yana yau, amma da shi wancan ya kawo karara na fitsarin. Kun gane ko jama'a ko? Wa amma ala riwayati rafi fa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce innahu nabbaha bi zalika, ya faɗakar akan wannan alama alil hal, akan abin da zai zo ya faru. Wa misluhu bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam la yadribanna ahadukum imra'atahu darbal amati thumma yudaji'uha, ai summa huwa yudaji'uha, ya zo ya kwanta da ita. Wal muradu an nahyu an darbi, abin da ake nihi nan hani daga duka, li'anna zawja yahtaju fi ma'ali halihi, a ƙarshen al'amari zai zo ila mudaja'ati, zuwa kwanciya da ita, fatam tani'a, sai ta hana, sai a ji kunya, li isa'ati ilaiha, li isa'atihi ilaiha, saboda ya cutatar da ita, ko ba haka ba? Fa yakunu al-muradu huna an-nahyu anil bawl fil ma'i, hani akan fitsari a ruwa, li'anna al-ba'ila, domin mai fitsari ya hataji fi ma'alil halihi, a ƙarshen al'amari yana buƙata ila tatahhur bihi, ya tsarki da shi, fayamtani zalika lin najasa, sai haka zan bai samu ba saboda najasar da ruwan ya faru a ciki. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu idan suka ce haka, suna da hujja na tafiya akan wannan, duk da cewa bata da ƙarfi. Wace hujja? Ta cewa a ai ruwan bai buƙatar shi, to amma dai ga abin da zai zo ya faru. To don haka fassara abin ga ma'ana ta jazma ta hi ma'ana. Kun gane? Ehen. To gashi mun kawo magana fiqihu, yanzu mun gama da maganar nahawu, ko yanzu mu yi haƙuri, ba wani sauri da muka yi ko? Mu yi haƙuri wani sati sai mu shiga maganar fiqihu na hadisin. Yanzu mun gama magana, amma yanzu ina son wanda zai tashi kowane faɗa mana ce, ya faɗa mana wannan fassarorin guda uku da kowane nata interpretation nata. Don shi ne jama'a, wajen fassara Alƙur'ani da yawa sai ka abin nan, sai ka aje hankalinka wani lokaci ko wajen saɓani na fassara me ake nufi. Kun gane ko? Fassaran ma, kun gane ko? Sai ka yi taka tsantsan wani wasali za ka ɗauka. Yanzu misali ga riwayat Hafs, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabi wa imra'atuhu hammala, hammala me? Ga Hafs tal hatabi, ga Warash hammala tal hatabi. To don haka sai ka yi abin nan, ya zaka, wace fassara zaka ɗauka da abin nan mai damma ko mai fata, kun gane? To kuma kowace tana ba da tata, tana denoting ɗin wani abu, tana nufin wani abu.
Kun gane ko jama'a ko? To wa zai mana wannan fassara guda uku? La yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasil fihi. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasila fihi. Ko wace mutum ya karanta mun sai fassara ya ce abin nan. Wa zai mana wannan? Alan, bismillah. Ta. Jazakallah khairan. To.
La bismillahir rahmanir
Jama'a muna jin shi ko?
La yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri.
Ta. Eh.
Kada ɗayan ku ya yi fitsari a cikin ruwan da baya tafiya, thumma yaghtasil fihi, sannan kuma ya yi wanka cikinsa.
Eh. Ta.
Wato hani guda biyu ne a
Eh, kaɗan ƙarin muryarka.
Hani guda biyu ne, an hana fitsarin kuma an hana yin wankan.
Eh. Eh.
Bil jazmi. Sannan in muka bi
Ai to tsayin tambaye ka. An hana, kace hani biyu ne. Ma'ana kenan
yin fitsari a cikin ruwan da baya tafiya haramun ne. Haka na yin wanka tafiya ma haramun ne.
kun ji wannan ko? Eh, ko yanzu da a ce zai yi fitsari amma bai yi wanka a ciki ba. Based on wannan fassarar ya aikata haram.
Ya aikata haram.
In yayi fitsari yayi wanka abin ne, ya yi irtikabin laihi biyu. Mun ji wannan a wace fassara? Jazma. To mu tafi.
Idan kuma aka ce nasaba, wato la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasila, shine Imamu Nawawi ya ce a nan shedan ya hana biyun ne a lokaci ɗaya.
Ta.
In an yi masa nasaba, wato kada ka yi fitsari sannan a lokaci ka haɗa ka yi.
Eh. Eh. A lokaci at the same time. Eh, to me ake nufi kenan?
Cewa ashe kenan da za ka yi ɗaya ba ka yi ɗaya ba, ba ka yi laifi ba.
Da za ka yi dai based on mai fassara, idan ka yi ɗaya ba ka yi ɗaya ba a wannan fassarar ya yi. Ma'ana in ka zo ka fitsari kawai abin nan, amma dai abin nan ba ka yi ɗaya ba, baka zo ka yi fitsari, baka zo ka yi arwala da wannan ruwan ba, ba komai. Kun gane ko? Ta, mu tafi ta ƙarshe.
Kuma in ya zo marfu'i, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu, wanda wannan shi ne Imam al-Qurtubi ya ce wato ma'alul hali ake nuna, kada ka yi fitsari a cikin ruwan da baya, saboda in kai haka in an jima za ka buƙaci kai wanka.
Ta. Eh. Eh. Za ka buƙaci ruwan, don haka ka cutatar da kanka. Eh, kamar ya kawo wani misali.
Ga hadisin kada ɗayan ku ya daki matarsa sannan an jima kuma huwa yuridu an yubaji'a au kama qala.
Eh, kada mutum ya zo fa ya kashe kuɗin shi anyhow. At the same time ya zo, kun gane ko? Ya zo ya kama roƙon mutane. Kun gane ko? Shi ana nufin yanzu a wannan magana ana nufin in ka yi guda ya abin nan, in dai za ka kashe kuɗinka baka roƙi, ka yi almubazzaranci baka roƙi mutane ba, ya baka da laifi? Ko kuma in ka roƙi mutane as far as baka yi almubazzaranci ba, baka yi laifi ba. A'a, abin da ake nufi almubazzarancin nan on its own haramun ne, at the same time roƙon mutane shi ma haramun ne. In ka ɗauki cewa ruwayar fataha ana nufin a'a, kan ka dai haɗa guda, in ka yi guda ba ka yi guda ba abin nan. A ruwayar jazma ita kuma a ruwayar damma, kakka kashe kuɗinka daga baya by extension ko abin, kun gane ko? Za ka zo ka nemi abin nan. Su a nan sun yi kamar tsaka-tsakiya suke, ka gane su, amma a the same time abin da suka ni hani guda ne. Hanin nan shi zai jawo, shi zai hana ka wancan abin da aka hana ka, kada ka kashe kuɗinka, saboda a ƙarshe roƙon mutane ba haramun ba ne, amma dai kai zaka me, zaka cutu. Jama'a kun gane wannan? Kun gane ko? Ehen, sojoji suna tafiya abin nan, kowa da ɗan kof ɗin wannan jalka da ake bashi. Sorry, kun gane ko? To duk wanda ya shanye ruwan shi don kan shi, dan an jima zai zo ya kama abin kuma ba mu bashi.
Kun gane ko? Ai a'a, ba ana nufin wai in ka shanye kada ka roƙi kowa ba. A'a, ba a son ka shanye ruwan nan da sauri. Tun tashin farko, tun awa farko ka kwaɗaɗe su. Ba ana nufin wai ka kwaɗa, in ka kwaɗaɗe su ba laifi, in dai baka roƙon kowa to ba laifi. Shi ake nufi? A'a, ai ba a son kai ma ka cutu. Kakka kwaɗaɗe ruwanka yanzu zuwa an jima kuma ka zo ka abin nan. Kun gane fassarorin sun fita ko? Allah ya sa mu dace. To ina ga mu dakata a nan. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Akwai ƙarin bayani ko tambaya? Wa alaikum salam wa.
Yin batun maganar duka bawa wanda dukan bai kai na bawa ba fa?
Eh? Eh. Eh, duka na mace ba hana dukan mace ba, amma shine last resort. Last abin da mutum zai yi. Ka duba Allah Maɗaukakin sarki, abin farko da fara faɗa cewa fa'izu hunna, ai musu wa'azi. Kuma wa'azi da hikima aka ce. In ba su yi ba an ka ce wahjuruhunna fil buyuti, a ƙaurace musu a cikin ɗaki ko shi ba a waje ba. Sannan har abin nan in ya ji tsoron har yanzu ba za ta abin shi kaka bai ma fa ba su haka mai min ahli wa haka mai min ahliha, a zo a yi sulhu ko ka kira wani ya mata wa'azi. Kun gani akwai wani wanda yake gaya min duk wa'azin da aka yi mata abin nan, wani malami kawai wanda ba ta taɓa ganin shi take mutuntawa ya ɗauko mata, yau ga malam wani gabanta ina mata wa'azi, shikenan shikenan tabbi. To haka kowa da inda ake, inda makarin shi yake, wala shikenan tabbi. Ya ce duk inda an ka hito wahalhalun da ya yi, kun gane ko? Sai gashi ashe solution yana kusa, amma Allah ya kaddara sai ya wahala. Kun gane? To don haka kaga ɗan wa'azin bai ba, in ya kai ga abin nan duka, to kuma aka ce gairu mubarrahim, ba mai cutarwa ba. Sannan kuma sannan shi guji fuska, kada shi mare ta. Sannan duk da haka, ko da cewa an halatta dukan, annabi bai taɓa ɗoka hannun shi ya bugi ya mace ba. Kenan in kai koyi za ka yi da annabi, kada ka daki matarka, an fi son haka nan. Don haka baka dama ce an kai. Dan in misali, ai lokacin da aka zo annabi ya hana abin nan, ya hana a daki mata, aka ce sai sahabbai suka ce yanzu mun zo hannunmu, mata suna ta renin wayo, saboda sun ji komi aka annabi ya ce kada a dake su. Sahabbai suka kawo ma annabi ƙara, saboda sahabban annabi suna tsaya daidai inda aka umarce su, suka ce wallahi ga abin da mata suke. Sai aka halatta amma ba mai cutarwa ba, kuma duk da haka annabi baya yi. In za ka iya haƙuri ka yi wasu hikimomi, ka yi siyasa, an fi son haka. Yanzu ba gashi abin nan ba, ƙasashen nan na turawa da ake tsarkake mace kamar wani mini god. Mutum mace za ta zo ta doke shi ta mare shi, amma bai da ikon hannu, in ya ɗaga hannu yadda ke ta yana a gidan yari. Wata drama ce gani a social media irin can ko America ne ko mi, da wata ta ɗaga hannu ta mare shi ko matar shi ce ko abin nan, ya duba ya ga waje suke, kawai sai ya shiga gida, shi ma ya diresin ɗin mace, yana zuwa sai ko yana fitowa sai ya kashe ta da mari. Eh, shi ma mace ce, sannan ya shiga cikin gida ya cire kaya. Wata sai ya zama macen. To kaga ashe in suka san haka, kamar yanzu da yanzu a ƙasashen Turai ɗin mata sun kawo ma maza nan irin su Amerika da Ingila da waɗannan so-called abin yan womanism ɗin nan. Kai namiji ka zama kamar bawa, ka an yi victimizing ɗinka. To don haka ya halatta, amma sai in rare cases. Bayan in rare cases bari ya fi, saboda annabi bai taɓa ɗaga hannun shi yadda ke mace ba. Annabi ya ce kuma ma akrama hunna illa karim wa ma ahana hunna illa la'im. Ba mai girmama mata sai dan girma, ba mai walakanta su sai walakantacce. Kun gani? To don haka ba ko da yaushe abin da aka halatta sai mutum ya yi. Ko da yaushe mu iya bambanta tsakanin wannan abin an halatta ma shi da kuma wannan an baka umarni.
Wasu ba su iya bambantawa. Ba wata komai an ka ce ma yanzu an ce ya halatta ka ci tuwo ko ya halatta ka ci nama. Amma in hakan mutu baka ci nama ko baka ci tuwo ba, Allah bai tambayar ka. Ko ba haka ba? Amma in ta kama kana buƙatar ka ci tuwo, ka ci tuwo. Ba wace an kai dole sai ka je ka nemo tuwon nan ka ci ba. Kun gane ku? Akwai bambancin ja'iz, abin da yake halat, da abin da yake mi, da kuma abin da an umarce ka ka yi shi dole. To ba abin nan da aka baka dama an kai ba umurtar ka an kai ba. Dukan mace dama ce aka baka, ba mi, ba umarni ba ne. Kun gane ko jama'a? Duk da ya zo daga siyaƙi na wadribuhunna. Kun gane ko? Dama ce aka baka. Lalle al'amru a yaktadil wujuba illa idza kana hunaka qarina tusrifu min alwujubi ila ghairi. To akwai qarina cikin ta hadisai annabi da ke mace ba, kuma an bi matakai. Allah ya sa mu dace. To ina sai mu dakata nan ko? To subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.